Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, akwai topic da na ɗauko a satin nan dangane da matsalar da ta shafi zalunci da ake wa mata wajen idan mijinsu ya mutu, ka nemi dangin uba ka rasa wajen ɗawainiyar iyalinsa. Wannan matar da ya bari ita za a bari da ɗawainiyar 'ya'yan. Wata sai dai ta yi wanke-wanke, wata ta ringa wankin kayan maƙauta, da kuma 'yar gayu ce kan mijinta ya mutu. Wata 'ya'yanta sai dai a canza musu makaranta domin mai ɗaukan nauyin makarantar ya mutu. Ƙannansa, yayyansa, uwarsa, dangin kowa ya mutu. Wato, sorry, ba ya mutu ba, ya fashe, ba kowa. Idan dangin wannan uwar suna da hali, to watakila su rayu da ita da yaranta cikin aminci. Dangin wannan uwar sun fi imanin ɗaukan ɗawainiya fiye da dangin uba. Da zarar ka mutu, ya kai ɗan uwa, ka sani baya da shekara 2 da za ka dawo duniya ka ga yadda danginka da abokanka za su watsar da iyalinka. Wallahi ka ɓata da kowa, ba za ka ƙara kula mutane ba. Dangin matarka ɗin nan wanda yanzu ba ka kyautata musu, ba ka yi musu ƙoƙari, kana ganin dangin ka yi dangi, dangin matarka ba dangi ba ne. In ka kyautata musu a ringa cewa matarka ta yi ma asiri. Inda za ka dawo baya da shekara 3, da nan za ka koma, dan za a ga su za su kula da iyalinka. To akan wannan bidiyon da na yi, na comment kala kala, kuma anan ma nake so in faɗa mana wani abu. Galibi matan da suke tafiya Saudiya neman kuɗi, irin wannan aikatau da suke zuwa su ringa samun kuɗi, wallahi tallahi kaso kusan 60 daga cikinsu ko 70, wallahi irin wannan masifar ce. Mutuwa aka yi aka bar su da yara. Ni ba zato nake ba, ina magana da da yawa daga cikinsu. Mutuwa aka yi aka bar su da yara. Mutuwa aka yi aka bar su da yara, suka tafi Saudiya. A dalilin zuwa Saudiyan nan, yanzu 'ya'yan suna yin rayuwa da karatu da sutura da abinci kamar ma ba marayu ba. Da ba ta tafi Saudiya ba ta dawo, daga ita har 'ya'yan za su wulaƙanta, domin dangin uban ba abin da za su. Kuma kana raye, saboda kai bi gidaje ne, ka ƙi ka kyautatawa matarka, ka buɗe mata hanyoyin kasuwanci, ka buɗe mata hanyoyin da za ta zama wata, ka nuna mata dukiyarka, ta tafi kowa sanin sirrinka. In kai wannan, kana ganin kaman za a ce ta mallake ka. Kaga wannan gidadanci ne. Kuma wannan abin ya kamata ya zama izina, domin ya wuce zato. Ka gani a makauta, ka gani a abokai, wannan abin ya zama haka yake kaman a aya ka gani. Ka san in ka mutu abin da zai faru kenan. To me ya rage ma tun kana raye? Me ya rage ma tun kana raye? Wani da na gani a comment section ya rubuta yake cewa idan 'ya'yansa suka ci abinci suka ƙoshi, ya ga suna wasa, sai tausayinsu ya kama shi. Wato kun san dalili? Iya da hankali ne. Idan kana da hankali, in kana raye, idan ka kalli yaranka a falo sun ci abinci suna wasa da dariya haka, suna ɗan guje-guje, wallahi tausayinsu ne zai kama ka, zai kama ka. Ka san dalili? Wallahi idan ka mutu, in ba wani iko na Ubangiji ba, shekara ɗaya wannan rayuwar ba za su ƙara irin ta ba a duniya. Domin wannan mahaifiyar tasu ita za a bawa ɗawainiyar. Duk danginka ba wanda zai ɗauki, ko da fa wanda za a ɗauke su a ce wance ta riƙewa ne, wance ta riƙewa ne, in ka dawo ba fa riƙe su ake irin yadda kake riƙe su ba. Ya kamata ka fahimci wannan. In ka bar dukiya shine za a hana ma matar riƙe yaran. Eh, in ka bar dukiya ba ma za a bari ta riƙe yaran ba. Ai ita mace ce, ba ta da hankali, ita ba za ta iya riƙe ai dukiyar, ta fi ƙarfin ya za a bar wa mace da wannan dukiyar. Ka ji fa zalunci. Da fa talaka ne kai, za a yadda duk da ita mace ce ta je ta ji da su, ta za a bari da ɗawainiyar yaran. Amma tun da kai mai kuɗi ne, ka bar dukiya, to ita yanzu ba ta da hankali, ita mace ce, ba za ta iya riƙe yara ba dan dukiyar ta yi mata yawa. Wallahi wannan zalunci ne. To ina ta maimaita irin wannan bidiyon ne saboda yan uwana abokan da'awa su gane. Daga ganin yadda mutane suke magana a comment section, za ka fahimci cewa wannan matsala ta zama wutar daji. Kamata ya yi mu yi cakanta, mu faɗakar da mutane. Abu ɗaya ne za mu yi wa kanmu wa'azi da shi, shine mu rungumi matanmu wajen jansa a jiki, mu nuna musu me muke da shi, inda yadda za a yi mu sa su yi karatu, mu nuna musu kasuwanci, mu buɗe musu ƙofofi. Kakka damu da cewa za a ce ta mallake ka. Eh, duk ba matsala, ta mallake ka din ai saboda kana son wata ran ta mallaki 'ya'yanka kake mata haka. To ba matsala, kai wa matanka irin wannan riƙon. Duk wanda ike wa matan shi mugunta kar ta ci gaba, to in kana neman mahaukaci ka samu wannan. To.
To kawai magana ta gari. Duk wanda yake wa matar shi mugunta, matar da kuka haifi da kai mata mugunta ka ta ci gaba, kuma har jira kake an ce kai mahaukaci ne? A'a, ka bata mana lokaci. Ai kai ma ka san kai mahaukaci ne. In ta ci gaba, ba dai galibi masu irin wancan nan, ai in ta yi sana'a amma ba ta rage min ɗawainiyar komai, in ta yi sana'a amma ba ta cika min komai a abinci, ni nake yin komai. To kai da wace irin matacce zuciya gare ka, dan me za ta cika maka? Amma da kana da hankali, idan ta yi sana'ar ta samu dukiya, in ka mutu ko bata tara komai ba, yanzu ta dai iya sana'a ko, to 'ya'yanka ba za ta canza makaranta ba, ba za ta canza abin da suke ci ba. Da haka baka da damuwa. To ya kamata mu fito mu faɗakar da kanmu, dan da ganin comment section ɗin mutane za ka fahimci kowa ji yake wannan bidiyon kamar da shi ake, ta faru da shi irin wannan.